Assalamu alaikum, barkan mu sake kasancewa cikin wannan channel mai barka. Yan uwa, insha Allah da yau zamu dan dinga ware yan kwanaki wanda zamu dan dinga muku bidiyo akan coins din da ya kamata ka siya. Coins din da ya kamata ka siya, kamar kalan coins din da zaka gansu a cikin Roqqu da kuma wanda suke cikin bundle. Ba dai kananan coins bane gaskiya coins din. So amma kalan wa'annan coins da kuke gani, insha Allah za mu dinga shiga muna an duba me charting coins, me kalan tashin coins da ya sannan kuma ya dawo ya faɗi. In Allah ya zamu dan dinga mutane bayani akan coins din da ya kamata ka siya, domin gaskiya mun ga hakan yana da matukar muhimmanci, ya kamata mu dinga muku su, domin idan ba ma muku su, akwai mutane da dama sai su ga coins kuma ba su siyan shi. So in Allah da zamu dinga muku kalan bidiyon akan kalan manya manyan coins na cryptocurrency, wanda in Allah da zamu dinga shiga cikin Binance mu je mu duba charting in coins, mu ga wani mataki coins ya kai, sannan kuma coins din ya zo ya faɗo a inda yake, mu ga wani kalan coins ne ya kamata mutum ya siya. Insha Allah, in Allah da zamu dan dinga ware ɗan lokaci muna dan muku bidiyoyi akan kalan wa'annan coins na cryptocurrency. So in Allah da dai a yau na kawo coins guda uku ne, wanda in Allah da zan je nuna muku su, wanda kuma insha Allah ina tabbatar maka wa'annan coins ne gaskiya suna da daraja, wanda idan ka siye su, in Allah da coins ɗin a cikin wannan watan da za mu shiga, kafin mu fita daga wannan watan, ina tabbatar maka ko da a ce baka ninka kuɗin ka biyu ba, so in Allah da zaka, ko da a ce baka ninka kuɗin ka uku ba, in Allah da zaka iya ninka kuɗin ka biyu, domin gaskiya coins ne wanda suna da alamun yanzu idan suka tafi. Kuna dai ganin daga lokacin da Ethereum ya fara, Ethereum akwai mutane da dama wanda sun san Ethereum a time da yake 150,000 suka ƙi siyan shi, domin su kansu ma ba su taɓa tunanin wai zai tashi ba Ethereum har ya kawo kusa da miliyan 1. Su kansu ba su taɓa tunani ba. So kuma in Allah yarda, saboda haka ma mutane ba sa zuwa je su dinga shiga suna duba mai charting coins, wani mataki coins zai kai ne, wanda mutane shine ba sa shiga suna duba. Wanda in Allah da mu dan dinga zuwa muna dan buku bayani akan su, mu dinga dan nuna muku a coins ko da a sati ko da mu dan dinga muku bidiyo su uku ne, wanda mu dinga nuna muku coins, mu duba wani mataki coins ya kai, sannan kuma coins ya faɗo. Wanda da mu kun san coins idan za a saye shi, ana sayan coins ne a time da ya faɗo. To in Allah yarda yanzu za mu shiga sai na nuna muku wannan coins din guda uku. Za mu fara shiga cikin kasuwar mu ta Roqqu, sannan na nuna muku coins din da kaza, nan kuma daga nan mu je mu tafi cikin Binance, sannan na nuna muku wannan coins, na nuna muku charting din, sannan na nuna muku yanayin hawan da suka yi a satin baya da ya wuce. So yanzu kamar yadda kuke gani, za ku ga mun buɗe fuskan wayar mu. Yanzu kai tsaye za mu je mu shiga cikin Roqqu. Kamar yadda kuke gani, na kowa na san kowa na da Roqqu, gashi nan, wannan ita ce Roqqu. So kai tsaye mu danna kanta. So bayan mun danna kan Roqqu din mu, ga ta nan kamar yadda kuke gani. Gashi yanzu idan muka zo daga ƙasa wajen coins din mu, za ga coins nan. Wannan coins da nuna guda uku shi, na farko akwai Litecoin, na biyu kuma akwai Dash, na uku kuma shine akwai BNB, wato Binance kenan. Kowa ina tabbatar kowa ya san wa'annan coins din guda uku wannan na buku. Wannan farko gashi nan kamar yadda kuke gani shine Litecoin, wanda idan muka nuna Litecoin za ku ga yanzu ga kuɗin shi nan yana 88,600. So idan kuma muka zo kan Dash, za ku ga Dash shi kuma yana kimanin 100,000 ne da 150. Wanda idan muka zo kan BNB, za ku ga shi kuma BNB yana 100,000 ne da 21. Wanda wa'annan coins ɗin duka guda uku ne da nuna muku, a sati ɗaya da ya wuce babu wanda a cikin su bai haura naira 170,000 ba zuwa 160,000 a wa'annan coins ɗin guda uku da nuna muku. Wanda kuka kusa wannan coins ɗin, ina ganin sati 2 da ya wuce ko sati 3 gabaki ɗaya wannan coins ɗin akwai na 30,000, 40, har akwai na 20 a cikinsu, amma kuna ganin yadda coins ɗin suka zo suka miƙe. To gaskiya wannan coins ne wanda ya kamata mutum ya samu ya siye su, wanda in Allah ya za mu shiga cikin Binance domin na samu na nuna maka yadda za ga charting coins ɗin. Wannan coins ɗin ko da a ce baka siye su da yawa ba, za ka iya siyan su, ko da a ce guda ɗaya ka siya ka samu ka mallaka, to in Allah ya ishe ka. Ko da a ce ka samu ka mallake guda ɗaya yanzu da wata ɗaya, in Allah da ina tabbatar maka ko da a ce baka ninka kuɗin coins ɗin ba so biyu, to ina tabbatar maka za ka iya ninka kuɗin wannan coins ɗin so ɗaya, domin wa'annan coins ne wanda za su tashi. Ga dai alama nan kuna ganin daga Ethereum, inda Ethereum ya dinga tashi. Yanzu kai tsaye na nuna muku coins, yanzu kai tsaye za mu je mu shiga cikin Binance. So gashi nan kamar yadda kuke gani, za ku ga mun shigo cikin babbar kasuwar mu ta cryptocurrency, wato Binance. So yanzu kai tsaye za mu je wajen trading, tunda dai ba wai trading coins za mu yi ba, amma za mu je wajen trading ne sai na nuna muku wa'annan coins din. Wanda yanzu gashi nan wannan trading, idan muka zo muka danna trade, so gashi nan za ku gani. Yanzu za mu fara yin na farko, shine za mu yi searching BNB slash USDT, BNB slash USDT. So yanzu za mu yi searching din shi. So gashi nan BNB, gashi nan mun yi searching BNB. Idan ka zo ka duba shi, za ga BNB slash USDT. Kai tsaye da mu danna kan shi. So gashi nan yanzu kai tsaye zai bace mana, tun yanzu yana kan Dash ne. So amma yanzu zai bace mana in Allah yadda za ga gani. So gashi nan ya bace mana, ya dawo mana BNB slash USDT. Gashi idan ka zo ka duba za ga minus 8.17.70 faduwan da coins ɗin yake nan. Wato wannan coins ɗin gaskiya ya matukar faduwa. So yanzu kai tsaye da mu danna domin mu je wajen charting wannan coins ɗin, ku ga me yanayin charting ɗin shi, ku ga wani kalan faduwa yi a kwana 7 da ya wuce nan baya. So yanzu gashi nan mun shigo wajen charting coins ɗin kamar yadda kuke gani. Yanzu gashi mun juya fuskan wayan mu.
Yanzu gashi yana ƙoƙarin zai yana mana searching da kan wajen. Ka duba, za ga gashi ne yana ƙoƙarin yana mana searching. Yanzu kai tsaye bara ya buɗe mana, sai mu dubo yanayin faduwan da coins ɗin nan da ya a 15 minutes da kuma yanayin hawan shi da yi a one week. So idan ka duba charting coins ɗin, gashi nan kamar haka za ka gan shi. Wanda wannan da nake nuna muku, idan ka zo ka duba da kanan ƙasa, za ka gashi nan 15 minutes ne. Sorry, mun ɗan yi back, bara mu koma 15 minutes. Wanda wannan idan ka duba yanzu, za ga wannan da a 15 minutes ne fa ya kan nan. Idan ka zo ka duba, to inda za mu tafi one week, wato sati ɗaya da ya wuce, wanda a yanzu ka coins ɗin nan baki ɗaya kuɗin shi gashi nan, za a gashi nan ya faɗi gaskiya sosai. Wanda a yanzu yana kimanin, gashi nan idan ka zo ka duba daga nan, za a coins ne yana kimanin dala 200 ne da 45 kuɗin shi kenan. Wanda za mu tafi one week yanzu mu duba yanayin tashin da coins ɗin nan ya a baya. Ya kamata coins ka dinga duba wani mataki ya kai ne ma idan ya faɗi kafin ka siya, saboda kalan matakin da ya coins ya hau shine zai baka daman ka siye shi. To idan fa ka duba fa, za ka duba charting coins ɗin fa, ka duba, za ga coins ɗin nan tun da ya taho daga nan lokacin coins ɗin nan ina tunanin anan bai wuce kalan 30,000 ba zuwa 40,000. Tun da ya taho da nan coins ɗin nan da ya dan fara towa, bara ne buku zooming gani, da ya dan fara towa, ya fara towa, sorry, mun yi ba, bara mu koma ma mu kudan yaƙuri. So tun da ya fara towa daga nan, yanda za mu yi buku zooming haka za ku gani. Bari na ƙara buku zooming candles ɗin ku gansu da kyau. Wannan su ne candles. So yanzu gashi nan za ga tun da ya taho daga nan, ya taho daga nan, coins ɗin nan sai da ya taho nan sama, ya taho nan sama kimanin dala 200 kenan, sai kuma faɗuwa, ya kuma faɗuwa kimanin dala 150. Shine da ya tafi, ya tafi, da ya zo daidai nan shine ya koma kimanin dala 150. So ga dai shine kuna ganin yadda wannan coins ya dinga hawa, wanda da ya tashi hawa har sai da ya hau kimanin kusa da dala 400 zan ce muku. Tun da gashi nan da ya tashi hawa sai da ya hau kimanin dala 348, kimanin dala 350 kenan. Wanda coins ɗin ina ganin a wata ɗaya zuwa wata ɗaya da rabi da ya wuce zuwa wata 2 gabaki ɗaya bai wuce ma 'yan kan nan ba, wato dala 40 nan da wani abu zuwa dala 50. Haka wannan coins ɗin yake. Wannan coins an siye shi har 18,000. To kana ganin tashin da wannan coins ɗin ya a one week. Kuma yanzu a idan ka zo 15 minutes, za ga wannan coins ɗin gaskiya ya faɗi. To a wannan lokacin ne ya kamata idan zaka sayi wannan coins ɗin ka samu ka siye shi. Gashi nan za ka coins ɗin ya faɗi, yanzu yana kimanin dala 200 ne da 45. So wannan coins ɗin shine a yanzu wannan time ɗin shine time ɗin da ya kamata ka siye shi. So yanzu mun riga mun nuna muku wannan, yanzu zamu fita domin mu je mu nuna muku coins na gaba. Yanzu wannan gashi ne, idan ka duba za ka ga chart coins ɗin nan. So gashi nan wannan coins ne gaskiya wanda ya kamata ka siye shi, wanda ina tabbatar maka ne wannan coins ɗin insha Allah idan ka siye shi, idan baka ninka kuɗin kaso biyu ba, to in Allah ya ka ninka kuɗin kaso ɗaya. Kuma wannan coin baki ɗaya ba zai wuce nan da wata ɗaya ba, domin wannan Binance yanzu idan ka duba cikin wannan babbar kasuwa ta Binance, a da idan mutum zai sa coins ɗin shi a ciki, mutum yana biyan su da kuɗi ne. So amma a halin da muke ciki yanzu, idan har zaka zo zaka sa coins ɗinka a cikin Binance, dole sai dai ka je ka nemo coins ɗin su da a inda yake ka biya shi. To wannan haka shi yasa coins ɗin za ku ga yana ɗaga, wanda coins ɗin ina tabbatar muku shine zai bi bayan Ethereum, wanda ko bai bayan Ethereum ba, saboda akwai wasu coins a gaban shi wanda in Allah zai zama shi ne uku wannan coins ɗin, domin coins ne wanda zai yi matuƙar tashi. So yanzu na nuna muku coins na biyu. Yanzu kai tsaye bara na koma sai ne yau searching coins na uku wanda kuke gani. Yanzu gashi bara ne yau searching Dash. Gashi na yi searching Dash, yanzu yau na mun sai na yi searching Dash slash USDT. Yau gashi nan Dash slash USDT. Idan ka zo ka duba Dash slash USDT, gashi za ka gan shi da kanan sama. So kai tsaye da zamu danna kan shi ma yanzu zai canza mana. Gashi nan za ku ga yana kan BNB ne, amma yanzu ya canza mana. Gashi kai tsaye ya canza mana, ya maiman da shi Dash slash USDT. Shi kuma idan ka duba za ka ga yau coins ya faɗi ne minus 10.20, faɗuwan da coins yake nan. Wanda shi ma idan muka je wajen chart ɗin shi, muka je wajen candles ɗin shi muka duba, so gashi nan kamar yadda kuke gani. Bara mu juya muku su domin kowa ya fahimta da kyau. So gashi nan shi ma mun juya muku su. Gashi nan wannan chart ɗin da kake gani na coins nan yana 15 minutes ne. A 15 minutes ne yake, ba mu kai shi. Ya kamata ka dinga tsayawa kana duba coins kafin ma ka trade na coins, ko kuma ka sai coins ka ije, ka dinga duba nan 15 minutes, 1 hours, nan za ka yi selecting hours, nan kuma za ka yi selecting kwanaki, nan kuma 1 week. Ka za ka duba wani faɗuwa coins sai a sati ɗaya da ya wuce, ko kuma wata ɗaya, ko kuma hawan da ya a sati ɗaya da ya yi, ko kuma wata ɗaya. So haka anan ne aka dinga duba. So mu yanzu idan ka duba a za ga muna kan 15 minutes ne, akan 15 minutes faduwan shi da yake ko kuma hawan shi. So gashi idan muka zoom in din chart din, za ga gashi a 15 minutes yanzu coins din ma yana ƙoƙarin zai hawa ne. Yanzu coins din yana ƙoƙarin zai hawa ne. Wanda idan shi ma muka tafi one week, idan muka tafi one week shi ma za ga coins ɗin nan yayi matuƙar tashi. Wanda a can baya da muka duba, a yanzu bara mu koma 15 minutes zai mu ga a yanzu yana nawa ne kafin mu zo one week ku gani. So gashi ne idan muka zo yanzu a 15 minutes, yanzu coins ɗin gabaki ɗaya yana kimanin dala 200 ne da 33. So yanda za mu tafi one week shi ma ku duba chart ɗin shi ku gani, duba wajen candles ɗin shi za ku gani.
Wanda in Allah da nan duk zamu zo, insha Allah zamu muku bayanin komai da komai da time ɗin da ya kamata ma ka dinga wasu abubuwa a cikin wannan kasuwar ta Binance. Wanda amma yanzu wannan coins ɗin da zaka siya, ko da a ce ma baka siye shi kai trading ba, idan kana so zaka iya siya kai trading ko kuma ka siya ka ijiye shi kawai ko a cikin Roqqu. Yanzu Roqqu sun riga sun gyara komai nasu, zaka je ka yi peer to peer. In Allah ya daga zaran kai suke tura kuɗi ba tare da wani ɓata lokaci ba, kuma zaka sai coin zaka ijiye. Domin na ga mutane da dama a kalan society namu sun fi gane su dinga siyayya a cikin Roqqu haka. So yanzu idan kuka duba, gashi nan mun zo one week haka, shi mun zo one week. Sorry, ba mu dan koma, network yana dan ba mu problem ne, ku dan yi haƙuri. To gashi nan yanzu idan ka zuwa, gashi nan mun zo one week, wanda idan ka duba a one week wannan coins ɗin yanzu da yake kimanin dala 33, sorry, kimanin da yake kimanin dala 233, wanda idan ka duba shi ma kanshi a one week wannan coins ɗin sai da ya kai kimanin dala 336, wanda yanzu fa ka duba ka gani, za ka ga baki ɗaya bai wuce dala 300 da dala 233 ba. Gashi za ka gan shi da kan ɗan line nan. Yanzu muka yi muku zoom haka za ku gani, gashi ka baki ɗaya yanzu kuɗin shi zaka zo nan gefe zaka duba, wanda gashi nan idan ka ga highest ɗin da ya kai shine ya kai dala 336, wanda ina ganin kuɗi ne masu yawa gaskiya. So ka gani, idan ka duba chart ɗin coins za ga da ya fara miƙewa ne, wanda shi ma da ga baki ɗaya wannan coins da kuke gani ba wasu tsada gare su ba, sa wuce 30,000, 10,000, 20,000 haka, 50,000 haka. So amma da suka tashi, da coins ɗin ya fara tawowa daga nan, coins ɗin ya fara tawowa sai da ya kai dala 336, ka gani. To wanda kuma wannan coins ɗin yanzu in Allah ya daga shi yanzu ga ya ɗan yi rate ya fara faɗuwa kenan. Wanda wannan coins ɗin ya tabbatar baka shi ma kanshi idan ka siye shi a watan nan, ko baka ninka kuɗin shi ba, in Allah ya da ko baka samu ko baka ninka kuɗin shi so biyu ba, in Allah ya ka ninka kuɗin shi so za ka ƙara ninka kuɗin ka wanda ka sa. Idan ka sa 100,000 ne, za ka iya samun 200,000 a kai, wanda kuma idan ka sa 200,000 ne, za ka iya samun 1 million. Wanda wa'annan coins ɗin, duk wannan coins ɗin wani guda uku wanda na muku, wanda in Allah da coins ɗin wanda ina sa rai ni kaina na mallake su, wanda idan ka siye su, in Allah da lokaci kaɗan za ka samu kuɗi sosai akan wannan coins ɗin. So wannan shine chart na wannan coins ɗin da muka nuna muku na Dash. So yanzu kai tsaye abin da zamu yi back ne domin mu je mu kai mu je mu kuma fita, sai mu je mu koma kan Litecoin. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi yanzu zamu je Litecoin. Yanzu zamu je zamu yi searching Litecoin kamar haka. Gashi zamu zo nan wajen, zamu yi searching Litecoin. Gashi kamar yadda kuke gani, aka rubuta ELC, ELC, gashi nan ELC. Zaka ya ka duba ELC/USDT, ELC/USDT, Litecoin kenan. So gashi nan shi kuma idan ka danna shi, gashi ma yanzu zai canza mana. Gashi yanzu za ga shi wannan coins ɗin ya ma ya faɗi minus 3 ne, minus 3.19 faɗuwan da coins ɗin kenan yayi. Wanda idan ka duba da kanan za ga gashi nan Litecoin/USDT, wanda shi ma za mu tafi chart ɗin shi, mu tafi wurin candles ɗin shi, ku duba ku gani. Za mu turn ɗin shi. So gashi nan yanzu za mu tafi 15 minutes, sai ku gani, ku ga yanayin hawan shi da ya a faɗuwan shi da ya a 15 minutes da ya wuce yanzu. So yanzu gashi nan mun zo 15 minutes, wanda idan ka duba 15 minutes za ga wannan coins ɗin gaskiya yayi matuƙar faɗuwa. Wanda idan ka zo ka duba, za ga coins ɗin nan tun da ya taho daga nan sama, daga nan sama fa coins ɗin ya tofa, ya taho, ya taho, ya taho, ya taho, shine ya zo daidai nan wajen, ya kuma faɗuwa, ya dawo dala 157, ya kuma tawowa, ya kuma tawowa, sai ya kuma faɗuwa. Wanda yanzu gashi nan da zamu yi zooming, za ku gashi nan yana ƙoƙarin zai ɗan yi sama ne, wanda yana kimanin dala 100, yana ɗari, yana dala 178 ne. Wanda shi ma za mu tafi one week, yanzu muna 15 minutes ne. So za mu tafi one week, shi ma ku duba highest shi da ya kai. Wanda wannan coins ɗin yayin da na wuce ina tunanin yana kimanin dala 179 ne, kimanin dala 180 kenan. Wanda wannan coins ɗin a one week, wannan coins ɗin kamar yadda kuke gani, sai da ya kai kimanin dala 300, sai da ya kai kimanin dala 366. Wanda shi ma idan ka duba shi za ka gashi nan last tashin da ya gashi nan shine dala 300, wanda shine da ya sauko, ya sauko, ya sauko, ya sauko. Gashi nan ka duba candles da kyau, za ga shine da ya sauko, ya sauko nan wajen. Wanda kuma gashi yanzu a halin yanzu ma coins ne na sama. Wa'annan coins ɗin guda uku duka da na nuna coins ne masu matuƙar kyau, wanda idan ka mallake su, ina tabbatar baka nan dan time kaɗan insha Allah zaka samu kuɗi masu tarin yawa, ko da baka ninka kuɗin wannan coins ɗin so biyu ba. So in ana tabbatar baka zaka ninka su ɗaya, wato in ka sa 100,000 zaka samu 200,000. Wanda wannan coins ɗin ko da guda ɗaya ka mallake su, zaka samu kuɗi da. Wanda kuma idan kana da kuɗi baka samu ka mallaki coins ɗin nan ba, kana gani a gaban idan ka za ka coins ɗin nan ya tashi ya fara kawo kuɗin Ethereum. Shi kuma a time ɗin Ethereum yayi sama, za ga Ethereum yana tashi suna bin shi. Wanda wannan coins ɗin idan ka duba, za coins ne wanda suke tafiya a tare ne kawai. Wanda idan ka duba za ga da zaran Bitcoin ya tashi, so kai tsaye za ga Ethereum ne ya bi Bitcoin. Daga Ethereum kuma ya tashi, za ga kalan Litecoin, Dashcoin, BNB da sauransu dai coins haka Ne za ku suke bin so. Shi yasa muka ce in Allah za mu fara muku wa'annan bidiyoyin, wanda insha Allah za mu fara nuna muku yanayin tashin coins da dama wanda ya kamata ka dinga samu ka mallaki coins, wanda ko da a ce baka siye shi a cikin Binance ba, ka zo nan ka yi trade din shi. Ga wajen trade nan zaka zo ka trade din shi, wanda in Allah da nan zamu zo zamu muku bayani akan su na wajen stop limit nan da market. In Allah da nan su ma duka zamu zo zamu fara muku bayani akan su, wanda su ma yana da kyau ka fara yin trading a cikin nan, wanda in Allah da duka zamu muku bayani. Wanda kuma ga nan future direct, wanda shi kuma zaka yi shi kamar forex ne haka, wanda shi ma wannan gaskiya wannan idan ba an ma bayani akan shi ba, kar ka fara shi, domin wannan ga kake gani idan ka fara shi ga nan trade normal, nan kuma ga future trade. Wannan idan ka fara shi, gaskiya idan baka tsaya ka fahimce shi ba, yana tabbatar maka zaka yi ta faɗi ne, wanda shi wannan kamar forex haka yake. So in Allah da za mu yi ƙoƙari domin fara muku bidiyoyi akan wa'annan coins na cryptocurrency, wanda wannan coins ne gaskiya masu matuƙar kyau, wanda yanzu da mu duba nan wajen za ku ga da zai buɗe mana saboda yanayin network. Za ku ga akwai BNB. Sorry, muna spot ne, bara mu muna abin nan ne, muna P2P ne, bara mu kuma spot. Akwai BNB, wanda ina tunanin BNB time da muka siye shi wannan coins, wannan gashi za ku gan shi BNB, za ku gan shi daga nan Binance kenan. Ina ganin time da muka siya wannan coins gabaki ɗaya bai wuce dala 300 ba, wanda akwai ranar da coins ɗin nan da ya tashi sai da ya kai kimanin dala 1,200 wannan coins ɗin, wanda yanzu za ga yanzu ya faɗi yana kimanin dala 800 ne, wanda mu da muka siya shi baki ɗaya wannan coins ɗin bai wuce kimanin dala 300 ba da wani abu, wanda kun ga da ya tashi kuma a hakan ma wannan dala 800 da kuka gani ya faɗi kuma, wanda duk da hakan ma mun ki siyarwa, tunda mu akwai wani level ɗin da muke so ya kai ne insha Allah kafin mu siyar. Kuna ganin nan ba wai mun yi trading ɗin shi bane, ba mun yi komai ba, kawai dai mun ijiye shi ne, tunda akwai coins ɗin da muke trading da su. Shi wannan saboda ni kaina wannan coins ɗin Binance ina tunanin akwai wani mataki da zai kai ne wannan kunan kusa kusa, wanda wannan coins ɗin zai kai, saboda yanayin yanzu idan ka duba kasuwan Binance sun daina an san kuɗi, sai dai ka biya su da coins ɗin su. Wannan coins ne gaskiya wanda yana da kyau kamar mallake shi. So in Allah da an zamu kawo ƙarshen bidiyon nan. Akwai abubuwa da dama a cikin Binance wanda idan ka duba su, wanda abubuwan da dama wanda idan ba ma bayani akan su ba, kai kanka ba za ka taɓa fahimtar su ba. So insha Allah za mu fara muku bayani akan sosai sosai. Wassalamu alaikum.